Ya irin na yanka. Kaga ya himmatu matuƙa. Allah ce mu kuma wala dai na sai muka kiraye shi. Muka ce da shi, ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, qad sadaqata ru'ya. Wannan ru'ya da kai to babu shakka ka gaskata, ka yarda. Eh, ka yarda, ka tabbata mutumin kirki. To kun ji, shi ma mai biyayya ne ga mahaliccin shi. Saboda haka ‘yan uwa, mafi yawan abin da ke wahal da mu akan ‘ya'ya, to ko mu ma ba mu yin biyayya ma mahaliccin, ba ma masa biyayya. Shi yasa ake haɗa mu da ‘ya'ya marasa biyayya. Wani ɗan shi ke kashe ubansa saboda hawan jini, ko ba haka ba ne? Ko kuma ya ɗauki wuka su yi tafo na tafo, kamar yadda dai mutum ke yi da mahalicin shi. Ya ce baya so ko to sai mun kwana muna yi, ko ba haka ake yi ba? Tun bayan sallar wasu ma ko sallar ishan ba za a yi ba, haka za a yi ta yi abin da Allah ya hana sai gari ya waye. Ba ya ce baya so ba, to sai mun kwana yi. To ya za ka ga daidai kuwa? To haka idan ka bi za a bi ka. Da haka yan uwa masu imani, ku bi kuma a ba ku masu bin ku. Yawwa, wala ne nahu an ya Ibrahim, sai muka kiraye shi muka ce, ya Ibrahim, wannan ru'ya da aka nuna maka babu shakka sadaqata, ka gazgata. Allah ce inna kadhalika najzil muhsinin. Mu dai haka, kamar haka muke saka mutanen ƙwarai. Mutanen ƙwarai har na yanzu in ka bi Allah da gaskiya ka tsare, to wallahi ba za ka tafi haka ba, ba za ka zo ɗaya da wanda bai yi ba, ba ɗaya kuke ba ko kaɗan. Da haka bambancin mutum da mutum shine biyayya ga Allah. Abin da zai sa wani ya fi wani shine tsoron Allah, ba wai dukiya ba ne ko karatu, a'a, tsoron Allah ke sa mutum ya fi mutum kawai. Har abada ko har gaban Allah ya fi ka. Daga nan sai yaya?
إن هذا لهو البلاء المبين.
Allah ya jarrabe ka, ya auna imaninka, sannan in ya baka wani abu in ka ci jarrabawa. Allah ya sa mu dace. Wa tarakana alaihi fil akhirin. Gashi mun bar lamba ta yabo akan Ibrahim har ƙarshe. In dai zaka buɗe Alƙur'ani zaka je yabo wanda Allah ya yabi Ibrahim. Menene yabon? Yace salamun ala Ibrahim. Amincin Allah, Allah ya zuba amincinsa, ya zuba yardansa ala Ibrahim, akan Ibrahim. Allah ya yarda da Ibrahim.
Gaskiya ne.
Kaga ko ba mulki aka bashi ba wanda ya fi kowa, ba kuɗi aka bashi wanda ya fi kowa ba, ya ba Allah haƙƙin shi wanda ya yarda a kansa.
Gaskiya ne.
Ba ya gama lafiya ba yau yana ina? Iya abun fa kafin rayuwa ta ƙare ne yan uwa. In ma akwai wahalan, akwai takuran, to ka auna mana kafin faranka, in ranka ya ƙare fa aikin ya ƙare ke. Sai ka jira sakamako, ko ba haka ba? To mu dinga haƙuri mana, mu dinga dauriya mana. Rayuwar nan yanzu ma daɗewa take yi ne? Mafi yawan rayukan namu ba fa wani daɗewa ne sosai ba. Masu daɗewan ne ka ji a ce a wani ƙasa kaza an samu mai shekara 300 da wani abu. To tun daga fa shekara ɗaya aka fara har aka cinye shekara 300. Daga shekara ɗaya aka fara. To inda za a kwana a tashi, ko yau aka haife ka sai ka cinye shekaru. Ko ba haka ba ne? Saboda haka mu dinga kula ga abubuwa na lura da yawa. Idan aka ce yau an yi zaɓe, an zaɓi gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman, za ka ga fa ranar nan ana ta zuwa murna, masu motoci, masu babura, masu ƙafa, ana ta zuwa murna, ana masa murna. Ya hau kujera ne na shugaban ƙasa. Wallahi ana tafiya, wata ran sai ka ji an ce da kai to ya cinye shekarun da zai yi. Ya cinye kuma. Shi kenan har ya cinye su. A ranar da aka zaɓe shi ba zai ji kamar ba za su ƙare ba. To saboda haka haka rayuwa take yan uwa. Ka yi haƙuri, ka bi doka, ka yi dauriya, duk abin da bayi da daɗi ka yi haƙuri.
Wallahi. Gaskiya ne.
Kafin rayuwanka ta ƙare kawai ka huta. Ba wai sai ka ji daɗi dole ba.
Gaskiya ne.
Tunda yana da iyaka. Allah ya sa mu dace. Salamun ala Ibrahim, kadhalika najzil muhsinin. Ba a tsaya akan Ibrahim ba. Yace yadda muka yi wa Ibrahim, haka muke saka wa dukkan mutumin kirki wanda ya kyautata aikinsa. Da haka a tashi tsaye yan uwa, a kyautata aiki. Ba surutu ne za mu tsaya muna yi ba. A'a, mu yi aiki a ƙasa. Mu yi aiki a ƙasa, mu bi Allah da gaskiya. Shikenan. Wahala ta ƙare. Wallahi malam, duk yadda jama'a ta taru, duk yadda aka haɗa ƙungiya, komai ƙarfinta, wallahi in ba ta kan gaskiya sunanta rusasshiya. In ba ta kan gaskiya ba, duk ƙarfinta wallahi ko ta haɗu da gwamnati ne, sunanta rusasshiya, in dai ta addini ce. Ka rabu da mutanen da suka haɗa kai suka ce za su yi gaskiya kuma suke yi, ka ga yadda Allah zai mai da su. Manzo sallallahu alaihi wasallam ba shi kaɗai aka tada ba, da ya tsaya akan gaskiyan, yau ina ne sunan annabi bai kai ba a duniyan Allah nan? Ina ne bai kai ba?
Wannan ma misali ne babba.
Tsakani da Allah ku duba ku gani.
Gaskiya ne.
To haka gaskiya take.